Sallar mutum cikin jam'i tare da 'yan uwansa musulmi tazidu ala salatihi fi baiti, tana samun ƙarin lada da fifiko bisa ga sallarsa a gidansa, wa salatihi fi suqihi, ko sallarsa a rumfarsa ta kasuwarsa, bid'an wa 20 daraja, har daraja 20 da doriya. Bid'u doriya, to wannan doriya ɗin ko ta zanto biyar ko ta zanto bakwai. Sai dai galibi idan an ce bid'u a larabci shine adadi na bakwai. Ma'ana sallar mutum da zai yi shi kadai, idan an kwatanta ta da sallarsa ta jam'i, to ita ta jam'i tana da fifiko akan sallar mutum ɗaya da daraja ɗaya har 27. Daraja ɗaya har 27. Yanzu wannan yana nuna mana mai falalar sallar jam'i. Mutumin da baya zuwa sallar jam'i, inda ka ce baya da laifin komai ma, illa ba abin da ya rasa sai wannan ladan 26, ai ba karamar hasara ba ce. Lada 26 ai ba karamar hasara ba ce. Azhar ka rasa, magariba haka, isha, a cikin salloli guda biyar 26 har sau biyar, haka ladan yana da yawa. Idan yini ɗaya gaba ɗaya baka je jami'i ba, balla za a ce kai al'adar ka shine baka zuwa sallar jami'i. Kai al'adar ka shine kila sai ka taso daga ofis sai ka zo gida ka yi sai ka haɗa azhar da la'asar a lokacin. Daga nan gurin ka fita yawon karta ko ludo ko dara ko kana gindin talabijin kana kallon satellite, sai can 30 dare kuma ka haɗa magariba da isha'i. Haka kawai ya jima baina salatin biduni matarin wala khawfin, ba tare da ruwan sama ko jin tsoro ba kana haɗa salloli guda biyu. To kaga wannan ai asaran sai ta yawa kenan. To saboda haka ya kamata mu kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Sallar jam'i wato mafi karanci idan mutum bai je jam'i ba gashi hasarar da zai yi. To ina ka kuma kasancewar ta bayan baka samu wannan ladan ba kuma kana da zunubi. Dan sallar jam'i wajibi ce, tilas ne mutum ya je. In mutum ya ki zuwa sallar jam'i yayi sallah shi kada a gida, baka cewa sallarsa ba ta yi ba, amma gashi yayi hasarar lada 26, sannan kuma ga me? Ga kuma zunubi. Dan sallar jam'i wajibi ce. Makaho ya zo wajen manzon Allah ya ce a bashi uzuri kare je jam'i, ba dan komai ba saboda dalilai kamar haka: gidansa ya nesa da masallaci, ba shi da dan jagora, gashi makaho, hanya ba kyau. Manzon Allah ce tashi ka tafi, an maka uzuri, ba sai ka zo jam'i ba. Da ya tashi har ya tafi, manzon Allah sa aka kirawo shi, ya ce in an yi kiran sallah a masallaci kana ji daga gidanka? Yace eh ina ji. Manzon Allah ce to duk wanda ya ji kiran sallah ya zama tilas ya zo jam'i. Matuƙar za a rara kiran sallah kana ji ga masallaci, ya zama tilas sai ka je jam'i kenan. Makaho fa kai ko kana gani, ba ya da dan jagora ga kaza, kai ko duk baka buƙatar wannan. Da haka dai sallar jami'i a bace mai matuƙar falalan gaske. Wa zalika anna ahadahum idza tawadda. Manzo Allah ya ce wannan ko yana tabbatuwa ne saboda ɗaya daga cikin su musulmai, idza tawadda, idan yayi alwala, fa ahsana alwudu'a, ya kyautata alwalansa. Me ake nufi da kyautata alwala? Farko dai ka fara har ka kare a zama ɗaya, ba kai rabi ba kana surutu ka sake kana surutu, a'a wannan baka kyautata alwala ba. Ka yi har ka kare a zama ɗaya, farko kenan. Na biyu, ka yi alwala irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da alwala. Kar ka kara naka, kar ka rage wani abu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wani lokaci yayi wanki daidai ga inda ake wankewa, wani lokaci yayi biyu, wani lokaci yayi uku uku. To ko kai daidai, ko kai biyu, ko kai uku uku. Ƙari akan haka ya zama kuskure, dan kayi abin da shari'a bata ce maka ba. Ɗaya, biyu, uku shi shari'a ta ce maka. Da haka Imam Bukhari ya babu akan su. Babul wudu'i marratan marratan ya gama, babul wudu'i marratayn marratayn ya gama, sannan babul wudu'i salasan salasan shi kuma ya gama. Sai ya tsaya a nan gurin, bai ce ba arba'an arba'an ko khamsan khamsan, ballantana mutum ya kare. Saboda haka sai mutum ya yi alwala kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, to ya kyautata alwala kenan. Da haka duk wanda ya alwala ya kyautata alwalarsa, summa atal masjida, sannan ya zo masallaci, la yanhazuhu illa salatu, ba abin da ya fito da shi daga gidan nan ko ofis ko rumfarsa ta kasuwa sai sallah. Me yasa ka fito? Zan je masallaci jami'i. La yuridu illa salata, ba abin da ya nufata sai ya je ya sallar jami'i. Idan wannan ya zanto shine manufarsa, lam yakhtu khutwatan illa rufi'a lahu biha daraja, ba taku ɗaya da zai yi face sai an ɗaukaka darajarsa da shi, wa hutta anhu biha khati'a, face sai an kakkaɓe wani kuskurensa da wannan takun, hatta yadkhula al-masjida, har ya shiga masallaci a wannan matsayin.
To amma da wani sharadi? Ba abin da ya fito da shi daga gida ko ofis ko rumfar kasuwa sai me? Sai sallah. Kai da kake da alkawali na 12:30 a wani wuri, sai ka fito a cikin zuciyarka don cimma wannan alkawali na 12:30. Da ka je bayan gama alkawali sai ga masallaci kusa da kai. Takun da kai daga gida ko rumfar ka ta kasuwa zuwa wajen wannan alkawalin, kana da wannan ladan? Ba ka da shi. Amma idan ka je kai jami'i, kana da ladan ka na jami'i. Amma in ka fito daga gida da manufar sallah, ka fito daga rumfar kasuwa da manufar sallah, kowane taku ɗaya da za ka yi ga wannan ababe guda biyu: ɗaukaka darajanka, kankare wani zunubi cikin zunubanka. Yanzu wannan kenan yana nufin manufaci ko da takun mu zuwa masallaci din, wanda dama shine babin alaƙar hadisin da babin la yuridu illa salata, ba abin da ya nufata sai me? Sallah. To idan ya nufaci sallah ɗin nan, sallar kawai da ya nufata, takun da duk zai yi za a ɗaukaka darajarsa, a kakkaɓe wani zunubinsa, hatta ya dukkan masjid, daga nan har ya shiga masallaci. Shi yasa wanda gidansa ke da nesa da masallaci yake jimurin takowa da masallaci, ba ƙaramin lada yake samu, ya fi lada sama da wanda gidansa ke kusa. In an zo sun yi jam'i, su duka suna da ladan jam'i daraja 27, amma shi wanda ya taho daga nesa yadi 100 baya daidai da wanda ya taka daidai yadi 50 kaɗai. Wanda yake yadi 200 ko kilomita 1 ko sama da haka baya daidai da wanda yake mai yadi 100 kaɗai, saboda wancan takunsu sun fi yawa. Saboda haka kabilar Banu Salima suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka nemi hanzari cewa ga fulotai kusa da masallatanka, unguwar mu tana bayan garin Madina, ba mu izini mu zo nan gurin mu samu fulotai mu tare kusa da masallaci don mu rinka halartar jami'i. Sai manzon Allah ya ce musu: makanakum tuktab lakum atharukum, makanakum tuktab lakum atharukum, ma'ana ku zauna a inda kuke dan a rinka rubuta muku ladan taku da kuke zuwa masallaci. Ladan taku zuwa masallaci ai ba ƙaramin lada ba ne ko. Fa iza dakhala al-masjida, idan ya shiga masallaci fa kana fi salati ma kanat as-salatu hiya tahbisu. To ana rubuta masa ladan kamar yana cikin sallah, matuƙar sallar ce ta tsare shi a masallaci, ba abin da ya hana shi fita sai jiran liman ya zo a yi sallah. Wannan zaman jiran da yake wa liman shi kai shi lada ake rubuta masa kamar yana cikin sallah. Dan Allah ka ji irin wannan falala. Da yawa daga cikin yan uwa sun zo masallaci, abin da zai ƙoƙari yayi mai ƙoƙari shine yayi tahiyatul masjid raka'atayn, da yayi sai rinka waya, liman ya zo yana duba agogo, yana kallon ku, yana kallon agogo, a tayar da sallah ai maza a tafi. Bayan an gama ka tafi kuma ka je ina? Ladan da zaka yi na jiran liman da lada ne mai yawa. Wani kuma baya sai saiti daga gida, to ana kiran sallah takwas saura kwata, a tayar kuma 8 daidai, da minti 5 za ta kai na masallaci, sai zauna ya ci gaba da zaman sa minti 5 ɗin nan sannan ya tafi. Kaga wannan zaman da ake a masallaci a samu lada shi ya kubuce masa. Ashe abu ne mai falala. Ashe ya kamata idan na san cewa ma 8 za a tayar da sallah, za a kira takwas saura kwata, a ce tun 7:30 na zo masallaci. Awa nawa ne a ofis da kuma harkoki na duniya da kwangila da siyasa da yaƙin neman zaɓe, awa nawa ne don girman Allah? Idan fa ana mitin da yaƙin neman zaɓe, kowa ya san lokacin farawa, amma ba a masa lokacin tashi. To amma sallah kuma rabin awa kawai da zaka jira dan ka kankare abin da kai wajen yaƙin neman zaɓe, da ka kankare abin da kai a kasuwa, da ka kankare mu'amalar ka, da ka kankare zage-zage na rayuwa da mutum ke ciki ko da lokaci, duk wanda ya bata ma daga kunnuwa ba a sani. To ka zo ka yi aikin ladan mana kuka cike wancan wuraren, sai ka zo ka jira a masallaci minti 30, kai ma ka samu lada mai yawa. To minti 30 ɗin nan fa zaman jiran sallah, kaddara ka iya karatun Qur'ani, sai ka ɗauko kana dubawa. Idan kai da ka ladan daban, idan ka duba kuma cikin Qur'ani ga ladan karatu ga ladan kallon Qur'ani, kamar yadda hadisin Abdullahi da Mas'ud ya nuna. Wato mai rarar ko tilawa da ka kowane harafi dai lada 10, to wanda kuma zai duba to za a bashi kowane harafi lada 10 kuma ga ladan kallo. Kallon Qur'ani din shi kuma shi ma akwai lada akai, kamar yadda Abdullahi da Mas'ud ya nuna. To kaga lada kan lada kenan, wanda duk irin wannan yana wuce ma a kowane yammaci ya wuce ba tare da wannan ba. Wani zai zo gefen masallaci sai ya tsaya suna firar da wani har sai ya ji ana a daidaita, zai zo a daidaita. Duk wannan ɗabi'un mu ne gaba ɗayan mu, sai dai illa man rahima rabbuka wa qalilan ma hum, sai waɗanda kaɗan daga cikin wanda Allah ya ji kansu. In yau ka ci nasara kan shi dan gobe ya murkushe ka, yau ka ci nasara, haka za ka yi ta jihadi da shi har ka samu ka haye.
Wal mala'ikatu yusalluna ala ahadikum ma dama fi majlisihi alladhi salla fi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku suna yin salati ga ɗayan ku matuƙar yana nan a majalisin da ya salla cikin sa. Bai tashi ya bar wajen ba, yana zaune, to mala'iku na masa salati. Abinda ake nufi da salatin mala'iku, mala'iku suna yi masa addu'a. Gashi nan ya fassara shi, ya kuluna, yana fassara mana salatin mala'iku ga abin da suke cewa: Allahumma arhamhu, ya Allah kai masa rahama, Allahumma ighfir lahu, ya Allah ka gafarta masa kurakuransa, Allahumma tub alaihi, ya Allah ka karɓi tubansa. Abinda mala'iku ke cewa kenan an gama sallah kana zaune. Suna ta yi wa mutum wannan addu'a, ba za su gushe ba a cikin irin wannan hali. An gane ku? Malam yu'zi fihi, matuƙar bai cutar da wani ba a cikinsa. Cutaswa a nan gurin shi ne suka ce ta hanyar ka faɗa wani bakar magana kana cikin masallaci, ta hanyar kun gama sallah sai wani ya waiwaye ka, sai ku rinka yi da wani kai da shi. Kaga da ka fara yi da mutane cikin masallaci, da ka cutar da wani cikin masallaci, to sai mala'iku su dakatar da wannan addu'ar da suke maka, wanda suka yi ta isa. Tun da ka shiga haƙƙin wani, kai kuma sai a taka burki a ƙyale ka haka. Ma lam yuhdith fihi, matuƙar bai yi hadasi ba a cikin masallaci, shine bai yi abin da zai warware masa alwala ba. Idan ya abin da zai warware masa alwala ko da rihi ne, to daga lokacin nan abin da ya samu na addu'ar ya isa, sai mala'iku su dakata haka. To dan Allah ka duba irin ababen da ke tara mutum lada masu tarin yawa, kama daga tafiya zuwa ga masallaci da zama jiran liman ya zo, ga ladan da ke ciki, bayan an kammala sallah zama da zaka yi a wajen, ga kuma ladan da ke ciki. To wannan ko da ka zauna baka ce komai ba kenan, kana da wannan ladan. Balantana idan ka zauna kuma ka shiga tudun su zikirai tabbatattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An yi sallama, ka yi istighfari, astaghfirullah, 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 اللهم انت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، لا إله إلا الله مخلص له الدين ولو كره الكافرون، اللهم لا مانع. Duk zikirin da annabi ya kawo duk kayi gwargwadon hali, kaga lada kan lada kenan, lada kan lada kenan.
Assalamu alaikum.
Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa hadha lafzu Muslim, amma lafzin na Imam Muslim ne. Wa qawluhu yanhazuhu, da manzon Allah ya ce la yanhazuhu illa salat. Menene ake nufi da yanhazuhu? Huwa bi fathil ya, zaka yi wa ya ɗin nan fataha, wal ha'i, haka ha'un kai mata fataha, wa bizai, kuma za ka karanta shi da zai, la yanhazuhu ba la yanharuhu ba, dan idan ka sa ra sai ma'ana ta canja. Ya yi mana dabtin sa dan mu furta shi daidai yadda manzon Allah ya faɗi sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake nufi ay yukhrijuhu wa yulghiduhu, ba abin da ya zaburar da shi, ba abin da ya fito da shi daga gida sai sallah ɗin nan, ba abin da ya fito da shi daga office ɗinsa sai sallah ɗin nan. To wannan shine zai dace da falalan da aka ambata cikin hadisi. Me kace malam?
Ya nuna cewar yin hadasi a masallaci kuskure ne kenan.
A ba yin kuskure ba ne bayan hadisi a masallaci, amma dai yana nuna cewa ka rasa wancan ladan ne.
Ko da ka maimaita alwala.
Ko da ka mai alwalan sai dai wani lokacin da gaba, amma nan dai ya wuce. Domin ai zaka fita, da ka fita kuma hukunci ya canja. Daga lokacin da mutum ya yi rihi cikin masallaci hukunci ya canja. Yin rihi cikin masallaci din ba a cewa ka yi laifi ta yadda an tara da maka zunubi. An gane ko?
Assalamu alaikum.
Amma dai zai kubuce maka da wancan abin da ya kamata ka samu da lada kenan. Na.
Kallahu, kamar a misalin da ka ba da su. Idan ya fito ba dan komai ba sai kuma wani abin ya same shi a hanyar masallaci. Wannan ladan zai samu shi mishi kenan, kamar da kace zai ya tafi bai niyyar towa wajen kowa ba, masallaci ne tafiya.
Eh.
Sai ya bi wani abokin mu'amalarsa.
Ya tsare shi a hanya.
Aka ɗan tsaya domin ko ya bashi kuɗi ko su yi wani lissafi.
Wannan baya wargaza masa ladarsa, dan wani abu ne tsari da ya zo kuma bai kautar da shi daga manufarsa ba ta tafiya masallaci. Wani abokin mu'amala sai ya tsayar da shi ya karɓo na abokansa ko suka yi wata magana, sannan kuma ya ci gaba da tafiyarsa, har yanzu na cikin ladansa.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Na.
Kamar in yi aure ya dawo, wannan za a ci gaba da rubuta masa kenan.
A'a, an ga wannan ya tambaya. Ya alwala dawo lokacin ya riga ya wuce kuma ai. Sai an sake yin wata sallar kuma.